أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu, wato wanda ya shahi tarihin magabata. Muna nan dai cikin wato bayanin Salman al-Farisi har yanzu, wanda shine muke a kai. Mun ji dai lokacin da Salman al-Farisi ya nemi wasiya a wajen malamin shi na ƙarshe wanda ya zo wafati, lokacin da za a rasu, sai Salman ya ce ya gaya mishi yanzu wajen wa ya kamata ya tahi domin ya gano addini na gaskiya. Wannan mutumin na ƙarshe sai gaya Salman cewa ya tahi a ƙasar Hijaz, akwai wani da ya bayyana, wato sunan shi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato ya ce idan ka zo ka bi shi domin shi ne gaskiya da kanshi. Wato yana mishi ishara da zuwa Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annabin ƙarshen zamani, wanda ya nuna mishi cewa ko da ka zo ka samu wannan mutumin, wato ka bi tsarin da ya umarce ka, ka bi duk abin da ya umarce ka akan shi, saboda shi shine gaskiya. Sannan kuma wato ko da magana shi ta saba magana abin da na sanar da kai, to ka bi wannan annabin, shine annabin ƙarshen zamani. Sai ba shi alamomi guda uku. Ya ce alama ta farko, idan ka zo za ka gane, wato baya karɓar sadaka. Idan ba shi wato sadaka, cewa kamar zakka, baya karɓar ta, shi baya ci, mutanen gidan shi ba su ci. Alama ta biyu ce mishi yana karɓar hadiyya, bi ma'ana kyauta kenan. Kyauta, kaga yanzu kyauta annabi yana karɓa, mutanen gidan shi suna karɓa, amma sadaka ba sa ci. Alama ta uku ya ce za ka ga a wato ka haɗa shi akwai wani tambo da yake da shi, wato wanda shi ne ake ce ma khatamun nubuwa kenan, alama ta cewa shine cikamakon annaba. Sai yana da wata alama ga ka haɗa shaka ana ganin ta wannan. To in ka ga wani alamomi guda uku, su suke nuni shine annabin ƙarshen zamani. Sai ka zamna ka yi biyayya gare shi, ka bi shi, ka samu gaskiya da kanta, shi kenan ka gama wahala kenan. Wannan abin da wannan malami ya sanar da Salman al-Farisi kenan. Yau abin da za mu ji insha Allah cikin bayanin mu shine wato kasancewar bayan wannan bayani da wannan malami Salman al-Farisi, sai ya tahiya. Sai malam ya ce wato lokacin da wannan malamin na Salman al-Farisi ya rasu, bayan mishi wannan bayanai, sai Salman ya haɗa wato 'yan dabbobin shi. Dama mun ji cewa samu dabbobi ya saya da shanu, sai ya haɗa wannan dabbobi nashi da shanu nashi, sai taho yana neman hanya ta zuwa yankin Hijaz, wato yankin Saudiya. Yanzu a garin neman wannan hanya, shi Salman al-Farisi tunda bai san wuri ba, bai saba zuwa ba, wato dai ƙasar Farisa kawai da ake bayanin ta ita ce ƙasar Iran a yanzu, ta zama ita ake kira Iran ko, to ita ce Faris a da, tana da ƙarfin wato mulki da matsayi, daula ce mai matsayi mai girma a wancan lokaci, tana da ƙarfi sosai. To kaga daga Farisa zuwa Hijaz wannan sahara ce, da haka sai wanda ya san hanya zai iya zuwa. Da haka sai Salman ya nemi kuma a lokacin ma ya ta zuwa a Sham ne, tunda ya bar ƙasar su ta wato Farisa ya koma ƙasar Sham, wanda lokacin ne zai yana nema ya gano malaman Kirista wanda za su sanar da shi inda gaskiya take, wato ta addini, saɓanin abin da ake a ƙasar su ana bautar wato wuta ne. To sai zo ga suna bauta a cikin coci, sai yake ƙoƙarin ya gano wani ne addini na gaskiya. Yanzu yana ƙasar Sham, wato ita ce yankin Syria da sauran irin su Iraki da sauransu. Daga can kaga yanzu Syria ko Sham, yana so ya taso ya dawo kuma Hijaz, wato yankin Saudiya, kaga shi ma tahiya ce. Da haka bai san hanya ba, sai ya haɗu dabbobin shi da shanu shi ya kamo, yana neman hanya ya samu wanda za su gwada mishi hanya. To a wannan tahiya ta Salman, lokacin da ya taho yana neman ya gano wanda zai sani wannan wato al'amari na gaskiya, sai ya samu wasu Laraba a kan hanya, domin Laraba wancan zamani suna tahe-tahe daga wato gari zuwa gari da raƙumansu, suna lodi, su yi ƙungiya guda, su yi jama'a, su yi group, sai su yi tahiya a lokaci ɗai, sai a ɗauki lokaci ana taya satuttuka, watanni ma. To su sun sa hanya, matawa ne. Sai ya haɗu da wannan Larabawa, sai ya nemi cewa su taimaka mishi su nuna mishi hanya ta zuwa yankin Hijaz, wato yankin Saudiya. To sai ya haɗu da mayaudara, a madadin su taimaka mai su gwada mishi hanya, sai suka yaudare shi, har ma sai da ba su dabbobin da yake da su. Ya ce musu zai ba su dabbobin da shanun duka, kadiba don su gwada mishi hanya ta zuwa inda yake so. Da haka ya ba su shanun nan da dabbobin shi, sai ce su kai shi yankin Hijaz, shi dai ya samu ganin wato wannan bayani da aka mai na cewa annabi ƙarshen zamani ya bayyana, to yana so ya gano inda shi ke samu ya san asalin gaskiya kenan. Da haka sai suka yaudare shi, bayan sun ce mishi za su kai shi a yankin Hijaz, za su nuna mishi hanya, suka to tare da Salman al-Farisi, wato suka zaka sai da suka kawo da shi Bayan ta mai nisa da aka yi, bayan sun zaka da shi a wato yankin Hijaz, wato suka kai shi garin Madina. Da haka bayan sun kai shi wannan, sai suka saida shi a wani wuri, suka kai shi suka ci bawan su ne. Kadiba, bayan ya ba su shanu, ya ba su dabbobi, amma da suka kawo shi suka shigo da shi Madina, sai suka kai shi suka ce ai bawa ne gare su, suka saida shi. Tunda su Larabawa ne, kila ba bai ma gane yaran su, ka gani shi yana yankin Farisa, kaga yaran da yake daban ne. To da haka bai gane me suke waɗi, sai suka saida Salman al-Farisi a matsayin bawa ne, suka ce bawan su ne. Kaga suka amshe mai shanu da dabbobi ne. Bayan sun yarjejeniya su kawo shi ne a yankin Hijaz domin ya haɗu da Annabi. Don haka sai suka amshi dabbobin da shanu. Bayan sun kawo shi Madina, sai suka saida ma wani Bayahude shi, suka ce ai wannan bawan su ne. Don haka suka saida shi ga Bayahude. Kaga kuma yanzu ya faɗa wata riƙiƙiya kenan. Da haka Salman al-Farisi dai haka ya ci gaba da yi ma wannan Bayahude hidima a matsayin bawan shi. Ya zauna a garin Madina lokacin Annabi yana Makka, bai riga ya hijira ba. Da awashi ta fara a garin Makka, sannan kuma musulunci na farko lokacin bai riga ya ƙarhi ba. Da haka su ma a Makka lokacin suna fama da mashakil na matsalolin kafiran Makka da irin matsalolin da aka yi fama da su, ba su da ƙarhi, ba su da yawa. To sai da wahala ta yi yawa da matsaloli suka yawa, Annabi ya fara yi masahabban shi umarni da su yi hijira. Hijira su ta farko suka ta yi Habasha suka zauna. Bayan kuma an zo an ce musu ai Makka ta samu wato natsuwa, gari ya kyau, aka yaudare su kuma suka sake dawowa. Ashe ba haka ba ne, suka sake shan wahala. Annabi ya maida su, suka hijira ta biyu suka koma Habasha, wanda daga can Habasha ne shi kuma Annabi ya hijira zuwa wato Madina. Bayan kamin Annabi ya je Madina, ya turo wato Mus'ab bin Umair ya je ya kira mutanen Madina zuwa ga musulunci. Da haka Mus'ab ya zuwa zauna a garin Madina, ya kira mutane zuwa ga musulunci, da dama sun musulunta, sun karɓi addini, har suka yi shauƙi, suka yi fatan zakuwar Annabi a garin Madina domin su bashi gudunmawa, su bashi ƙarfin gwiwa kenan. Da haka bayan wato Maka ta tsananta, matsaloli sun yi yawa, abubuwa sun yi ma Annabi da sahabbai yawa, ga walhalu daban-daban, ga mashakil, ga an tsananta musu, ana azabtar da wasu daga ciki, wanda daga cikin awa da aka azabtar mafi tsananin azaba su ne family na Ammar dan Yasir, wanda mun ji tarihin shi a baya, wanda aka kashe baban shi, aka kashe maman shi a cikin wannan azaba ke, wanda shi ma wato Ammar dan Yasir wato ƙarshe dai sai da kafirai suka gaji da azabtar da shi, suka shaha mishi lahiya, suka ce ya tai kawai, sun shaha mishi lahiya, suka bar shi. Wato daga nan ne ya hijira bi Annabi. To don haka dai wato Salmanu bai haɗu da Annabi ba sai bayan Annabi ya hijira ya koma Madina. Da Annabi ya hijira zuwa garin Madina, sannan ne Salman al-Farisi wato ya haɗu da shi. Da haka dai mun ji gwagwarmayar da Salman ya ɗauko tun daga farko, da irin wahalar da ya sha, da irin abubuwan da ya sha kamin zuwan wato haɗuwar shi da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. A farko dai kaga garin su ana bautar wuta, wanda baban shi da ya aike shi ne wani wuri ya zo ya haɗu da wasu mutane suna bauta a cikin coci, sai ga cewa suna bauta ma wani abu daban saɓanin nasu wanda su suna bautar wuta. Don haka sai yake ƙoƙarin ya gano addini, wani neman addini daga ciki. Ya zo ya haɗu da na farko, wanda shi ma bai haɗu da mutumin kirki ba, ya kasance mai yaudari ne. Wanda ya zo ya haɗu da na biyun shi, shi kuma wato ya samu da mutumin kirki, wato wanda yake addinin da gaske. Da haka duka wannan dai sun mutu, sai ya zo ya haɗu da na uku, wanda wannan na uku ne mishi ishara da zakkuwar shi ƙasar Hijaz, ita ce wato yankin Saudiya. A nan kuma gashi mun ji cewa wato ya haɗu da wasu Larabawa sun yaudare shi a hanya, suka ce za su kawo shi yankin Hijaz da suna zai ba su dabbobin shi da shanun shi. Ya yarda amince domin yana neman gaskiya ne, shi ba wai duke ci a gaban shi ba, tunda mun ji cewa shi ɗan sarki ne a garin su, baban shi ne sarkin wato Farisa. Aga a wancan lokaci Farisa daula ce mai ƙarfi, suna da mulki, suna da kuɗi, suna da komi, ga sojoji. Amma shi ba wannan abu yake damun shi ba, yana so ya san haƙiƙanin addini na gaskiya wanda zai bauta ma Allah da shi, ya samu tsira duniya da lahira. Da haka Salman ya baro dukiyarsu da duk arzikinsu da wadatarsu da mulkinsu, ya dawo ya shiga wahala, ya shiga damuwa don ya samu addinin gaskiya. Ya zo na ta hidima ga malaman Kiristoci, yana musu hidima domin ya gano gaskiya. Da haka dai har ya zo samu wannan cewa ga Annabi ya bayyana a Makka, da haka aka turo shi nan kuma ya haɗu da Laraba suka yaudare shi, suka amshi dukiyar shi, suka mai wato suka saida shi a matsayin bawa ga wani Bayahudi a cikin garin Madina. To sai bayan zuwa Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai Salman ya haɗu da shi a garin Makka. Insha Allah darasi na gaba sai mu ji menene ya kasance wato tsakanin Salman.